Wanda kike jira ne har yanzu? Eh? Tun ɗazu jiran ki nake yi, ki haɗa kayan ki ki fita daga gidan nan, Izatu. Ba na son ƙara ganin ki ma daidai da na minti ko ɗaya ne, ba na son ganin ki a nan gidan. Ki yi ki ɗauki kayan ki ki bar min gidana kawai.
Umma, dan Allah ki tausaya min, ki bar ni na zauna inda mahaifata take. Umma, idan na fita ban san inda zan tafi ba, dan Allah.
Dakata. Zancen zama a mahaifarki babu shi, ya ƙare, domin ba na ƙaunar ki. Kwata-kwata a zuciyata na tsane ki, Izatu, don haka ki tattara ki bar min gida tun kafin in furta miki kalmar la'ana, na gaya miki.
Umma, zan tafi. Amma kafin na tafi ina neman albarkarki, saboda na san ba zan sake haɗuwa da ke ba.
Albarka daga gare ni har abada. Har abada wannan kalmar ba za ta fito daga bakina ba. Domin na riga na gama tsanaki, kin riga kin fita daga raina, da ke da babu duk ɗaya. Don haka maza ki fito, ina jiran ki a waje.
Ki mun afuwa, ki yafa dukkan laifi na mahaifiyata. Fishin ki ya sa ni na yi karaya, na rasa yadda zan da rayuwata. Yau zan yi rashi dukan alama, na rasa wa zai bani gata. Fishinki ya hannun sukuni, ya sanya zuciya bakanta. Ki tausaya ki bani dama, ko hankali na za ya kwanta. Ki share dukkanin hawaye da ke zuba idanuwana. Yanzu ban kwana nake, ban san inda zan je ba. Wayewar safiya kamar dare nake duba, ko mafarki nake, sanin hakan sai dai Rabba. Yau zan shige duniya, na ƙyale duka 'yan uwana. Me maka ɗau duniya, yau tausayi yayi karanci, wai ma ce mahaifiya za ta so ka faɗa kunci. Na kalli rayuwar ɗan adam ta yanzu ke sakan na yi takaici. Na bar wa Rabbu komai, shi zai jibanci lamarina.
Na ga rabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, malam, dan Allah kar ka cutar da ni.
Kar ki kira ni da suna malam. Suna na Karda, dodon daji.
Daga ina kike kuma ina za ki je?
Daga wata duniya nake, duniyar da babu tausayi, babu imani a cikinta. Sai kunci duniya ne. Na yi jira ne ko Allah zai haɗa ni da duniyar da take da mutane masu imani a cikinta.
Na ji labarinki, duk da ban tambaye ki ba. Ba wani abin burgewa ko kuma abin tausayawa a ciki. Dalle.
Oga.
Ware kawai.
Oga ai.
Na ce ka ware. Rata. Na ce ka kauce. Ya me kika zo min da shi? Za ki ɗan gutsura mun?
Malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Ban san shi ba, ji ne kawai ana faɗi. Ba ki da labarin Karda. Ko mafarauta in suka biyo dajin nan suka san na tsaya hanya, warewa suke yi. Kawai.
Ah! Dalle! Wayo! Wayo!
Bello! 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 A nan ne!
Wayyo cikina! Wayyo cikina!
Izzatu.
Ina gaya ma gonar nan ta yi yabanya mai kyau ta gangare. Wallahi ai ta yi. Zai kusa baka.
Yanzu da kuka kawo min wannan gawar, me kuke so in mata?
Saboda ke ce mahaifiyarta, nan kuma gidansu ne, shi yasa muka kawo ta, a mata wanka, a samu aje a binne ta.
Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Ban so na ga gawarki batun yanzu, Izzatu. Na so a ce kin yi tsawon rai domin Ubangiji ya jarabce ki da munanan cututtuka a rayuwa. Ɗaya kuma daga cikin irin munanan cututtukan da zan so Ubangiji ya jarabce ki da su shine jarabce ki da cutar kuturta mai zubar da ruwa, tana mugunya, kina wari, al'umma na gudunki. Sai dai kash, Allah ya yi ikonsa. Sai dai duk da haka ban makara ba. Zan yi miki addu'a ko Allah zai sa in dace.
Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici Yau ga shi a fili shirya karɓar sakamakon ke kin je.
Wannan shine abin da ya dace da ita.
Me kike so ke haka?
Saboda hakan shine ya dace da ita.
Ba haka ne ya dace da mamaci ba, komai zunubinsa. Rahama ake neman mu.
Allah na roƙe ka Allah, don tsarkin mulkinka Allah, don isan mulkinka Allah, don kaɗaita zatinka ya Allah, albarkacin sunayenka tsarkaka Allah, na roƙe ka ya Allah, ka yi wa Izzat.
Haba inna, ba irin wannan fatan ya kamata a mata ba, ke fa mahaifiyarta ce.
Kar ka ƙara kirana da mahaifiyarta. Da na san Izzatu zan haifa, to da bata zo duniya ta rayu a wannan halin ba. Don haka ina umarta ku da ku ɗauke ta maza ku fita da ita, ku mai da ita inda kuka ɗauko ta. Idan kuma ba haka ba, zan yi kururuwa in tara muku jama'a in ce ku kuka kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, malam, wai, malam, dan Allah ka taimaka mu, wallahi idan na mutu haka zan fuskanci matsala. Ina son ga mahaifiyata kafin na mutu, dan Allah. Malam, malam. Wayyo.
Sannu baiwar Allah. Sannu. Na'am. Ina zuwa. Sannu baiwar Allah. Ina jin fa haihuwa za ta yi baiwar Allah nan.
A to ya zo gidan sauƙi. A yi wa Indo ungozo mana ta duba ta yanzu yanzu.
Malam, ba za a kira unguwar zoma ba, ka san tsofaffin nan. Matsala ake samu, kana ji kuma ana faɗakarwa.
Gwara mu kira Wasila ma'aikaciyar asibiti.
Ina tsara tsaraban ku yayi yawa wallahi. Bari an duba Wasila. Sannu sannu. Bari an duba
Kai sauri.
Sannu, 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 sannu. Yi a hankali, yi a hankali, yi a hankali. Sai kin daure, yi a hankali, sannu. Kai, inna lillahi, ya a hankali, yi a hankali. Sannu. Kai.
Malama.
Kin gani ko? Kun ga irin ta ko? Ya za a idan Allah dan Annabi ba ku bar ta je awo ba asibiti? Yanzu gashi nan ta haifi yaro amma ya zo ba da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai yana da kyau. Kun ga shi yasa ake ta faɗakarwa a ringa barin mata suna zuwa asibiti suna yin awo, saboda idan ɗa yana ba a kwance daidai ba a je a gyara, ana ringa gyarawa. Amma ta yaya za a yanzu gashi nan kun batta cikin wani hali. Haba. Kai gaskiya.
Daga taimako? Daga taimako ne zuwa mutane. Haba.
Haƙuri. Je ka nemo. Sannu. Ya kike jin jikin naki kuma yanzu?
Jikina da sauƙi, kawai dai gaɓoɓina ne suke min ciwo.
Insha Allahu su ma za su daina. Da kin fara wanka da ruwan zafi, kina shan magungunan da na karɓo miki, in Allah da za ki ji sauƙi.
Na gode da taimakon da kuke yi.
Kar ki damu.
To amma baiwa Allah, ke ko irin laifi kika yi mahaifiyarki za ta kore ki a irin wannan yanayi da yake cikin tsohon ciki a za tsince ki a cikin dokar daji? Wani irin laifi kika yi mata?
Izzatu.
Kar ka takura kanka sai ka ji labarina, saboda labarina ba shi da daɗin ji.
To, duk da bai kamata in tsananta bincike ba, amma tambaya tana da muhimmanci, amma tun daga abin da kika faɗa, shikenan a bar magana. To insha Allah, ni na yi alƙawarin zan mai da ke gurin mahaifiyarki, kuma zan roƙon miki gafara ta yafe miki. Kin ji ko?
Izzatu. Izzatu.
Na'am, za ka fita? To Allah ya bada sa'a. Dawo lafiya.
Insha Allah zo mu dai za shi a gida.
Allah bada sa'a, a dawo lafiya. Ki shiga ki kwanta.
Komawa gida a gurina ba shi da wani amfani sai ƙarin damuwa da wani tonon siriri. Dole sai na ga Jafar kafin in koma gida. Duk inda Jafar yake a duniyan nan sai na nemo shi. Wannan alƙawari ne na yi ma kaina kafin Allah ya ɗau raina.
Doctor, wani hali baiwa Allah take ci dan Allah?
Karka da mu je office mu ta.
Yawwa, doctor.
Gaskiya a halin da ake ciki, yanke kafa ta kawai za a yi.
Yanke kafa kuma?
Ƙwarai, kafafun guda biyu sai an yanke su. Saboda lokacin da motar ta hau kan kafafuwan, ashe rugurgujewa suka yi, ba karewa suka yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu doctor, babu wani abu da za a mata a ɗan gyara mata kafafun saboda za ta iya nakasa fa.
Ai babu wani abu da za a iya yi illa wannan.
Saboda idan ba a yanke ƙafafuwan ba, cutar za ta iya shiga cikin jikinta, kuma daga haka cutar za ta zama kansa. Idan kansa ta samu kuma kaga ai sai a fara magana ya za a yi da rayuwarta kenan. Saboda tun yanzu gwanda an yi rigakafi. Haka ne ai.
Yanzu da wani ido yarinyar za ta buɗe idanta ta kalle ni kenan? Da wace fuska zan tunkare ta? Sannan da wani kalamai zan tunkare ta da su wanda za su kwantar mata da hankali?
Abu ɗaya ya kamata ka gane. Ƙaddara ba ta neman shawarar kowa lokacin da ta tashi faruwa. Sannan kuma yadda da ƙaddarar mai kyau ko mara kyau, wannan ma imani ne. Kuwa.
Zuciya na biɗar daɗaɗa. Na gujewa gurin munanawa.
Wallahi har yanzu dai bai zo gida ba, kuma wayan shi baya shiga. Har yanzu shiru wallahi.
Me yake?
Wallahi shi ma ya yi kira shi, ya kira shi, ya kira shi, bai same shi ba. Kuma ya ce tun wajen magariba.
Kai. Na shiga uku. Wannan wani irin baƙon al'amari ne yake fuskanta ta. Bai taɓa min irin wannan ba fa. Duk abin da zai sai ya sanar mun. Ina Kano ina Jos a ce har wannan lokacin bai iso ba. A'a. Kamata. Hello, kana ina ne? Azam. Lillahi wa inna ilaihi. A wani asibitin? Okay. Ina zuwa.
Azam ne?
Azam ne ya taho ya haɗari.
Inna lillahi wa
inna ilaihi raji'un. Yanzu ka zo da mota?
Wallahi ban zo da mota ba, ya samu problem. Kiran da na ji sun yi min na to da napep.
Ga Adama ta ɗauki mota. Tun da ta zo ɗazu ta ce za ta biki ta karɓi mota. Yanzu abin da za ka yi, ka biya ta gidansu. Ka ce da lalle lalle da sassafe ta kawo mota, zan je asibitin same
Insha Allah.
Izzatu, Izzatu.
Kamis, ba abin da ya faru da kai?
Babu abin da ya same ni Umma, amma sai dai yarinyar da muke tare da ita, ita ta samu rauni ba kaɗan ba gaskiya. Kin ganta nan.
Wai garin yaya wannan haɗarin ya faru?
Jiya da daddare ne a hanyar ƙauye wajen 11 na dare. Kawai ina cikin tafiya a mota sai ta gifto min gabana. Babu kowa a gurin kuma kawai shi sa na ɗauke ta na kawo ta asibiti nan.
Bata ji ciwo sosai ba?
Eh, gaskiya Umma.
Sannu, ya haƙuri ɗan. Ya haƙuri, na a asibiti kike. Ɗana ne ya kaɗe ki da mota ba tare da ya sani ba.
Wannan ita ce
Inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wannan ita ce sa kai.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ƙaddara ta riga ya fata ba yadda muka iya da ita.
Wannan wace irin mummunar kaddara ce. Ya Allah, idan laifi ne maka na tuba. Ya isa haka, ka daina azabtar da ni.
Shiru, shiru. Ina kika bar tauhidinki? Eh? Kina so ki ja kanki asara duniya da lahira ne? Ki haƙuri mana.
Izzatu, Izzatu.
Zato.